Gogoro wancan jami'a mala albarka. Zo nan zo mu shiga ɗariƙar Kwankwasiya, wanda yake ita ce mafita a jihar Kano. Bilo ya mana shekarar da sunan Allah. Yau ranar Litinin a 26 Da 5 ga watan Mayu.
Da biyar.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama kuma ya nuna mana haske wanda yake damana cikin duhu. Kuma kamar yadda muka gani, wannan al'ummar Dawakin Kudu da Warawa ne, kuma abubuwan da suke faruwa, wannan al'umma da suka tsaya suka yi taro, suka ɗauki matsaya na mutu wannan jam'iyya ta gogoro wancan jam'iyya mana albarka. Zo nan zo mu shiga ɗariƙar Kwankwasiya, wanda yake ita ce mafita a jihar Kano. Kuma kowa ya san abin da Kwankwaso ya yi a jihar Kano, ba ya jihar Kano ba, a Najeriya gaba ɗaya. Lokacin da ya samu dama ya minista na tsaro, kowa ya san da aka samu tsaro a ƙasar nan. Amma yanzu gashi harkar tsaro ta tabarbare a ƙasar nan. Yanzu baka isa ko daga nan ka ce za ka je Dawakin Kudu ko ka je Warawa ba tare da kana ɗarɗar da cewa za ka tare ka. Saboda haka muna mai gida da Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, muna masa addu'a. Wannan abu da ya sa a gaba na ci gaban jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ba jagora. Wannan.